Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka mai sauraro. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafinmu na ɗaurin ɓoye, har yanzu muna cikin littafin. A shirin da ya gabata, idan baka manta ba, mun tsaya ne a inda Aisha take juyawa take ficewa daga falo ta bar Amal da Rahama wadda Anni ta bar su tare yayin da ta tafi Saudiya Umara. A nan ne muka dakata. Yanzu kuwa za mu ɗora cikin yarda da amincewar Ubangiji. Cikin lambun gidan ta samu waje ta zauna, tana son yanayi da iskar wajen. Ita kaɗai wajen shiru jifa-jifa, tana tunanin rayuwa da abubuwa da dama da suka shuɗe daga cikin rayuwarta. Tun wancan satin ta so ta sake zuwa gida ta ga Daɗi, har ta gaya ma Khalifa, sai dai bata samu zuwa ba. Saboda wancan karan tun ranar Lahadi ta koma makaranta, saboda Monday 8 na safe tana da lecture. Ajiyar zuciya ta sauke ta soma danna wayarta, namba ɗin Anti Safiya ta kira, dan sukan yi waya duk bayan wasu kwanaki, ko bata kira ta ba ita za ta kira. Bugu uku aka ɗaga, murmushi ta saki saboda kukan Al'amin da ya fara yi mata sallama. Me aka yi wa ɗan gidana, anti? Cewar Aisha tana murmushi. Rigima kawai yake ji Aisha. Wannan ɗan gidan naki sai a hankali. A lallaɓa min shi, Al'amin baya kukan banza. Dariya antin ta yi sannan suka soma gaisawa. Kin shiga wajen Daɗi ne? Jiya ban ganki ba ina ta tambayar ki, momi bata ce min komai ba. A satin nan nake son shiga. A'a, kar ki ce min baki san bai da lafiya ba. Jiya fa a asibiti muka wuni, ɗazu da safen ya koma gida. Idanu ta fiddo cikin mamaki, dan ita ba wanda ya gaya mata. Me ya same shi, anti? Wallahi ban sani ba, ba wanda ya gaya min. Wani irin zazzaɓi ne mai naci wallahi. Sai da aka ƙara masa ruwa. Subhanallah. Ai kuwa yau ba sai gobe ba zan je na gan shi. Wallahi anti, banda na kira ki momi ba ta gaya min ba. Ajiyar zuciya Anti Safiya ta saki, wato har yau mai hali baya fasa halinsa kenan. Allah ya kyauta. Shikenan, idan na samu dama ni ma zan shigo, idan ban shigo yau ɗin ba sai gobe. To anti, Allah ya bashi lafiya. Suna kammala wayar ta miƙe, hankalinta duk sai ta ji ya ƙi kwanciya. Tana ƙaunar Daɗi kamar nata mahaifin. Shine mutumin da ya soma saka maƙullin alkhairi ya buɗe rayuwarta. Dukkan wata ƙofa a yanzu ta samu kanta a ciki a tsaye. Kai tsaye cikin gida ta nufa, ta isa sashen su cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya tsaf. Kana dubanta ka san ta samu dukkan wata dama ta rayuwa. Duk abin da ke sanye a jikinta mai aji da tsada ne. Har yau tana jin gajiyar kayanta da ke jibge ne cikin gidanta, wanda ita kanta bata san iya adadin su ba. Sai dai ba make up ko ɗaya a fuskarta. Ɗaya daga cikin mukullan motarta da Anni ta damƙa mata ne sanda za ta tafi take mata faɗan ajiye su da ta yi bata taɓa hawan ko ɗaya ba. Sai ta gangaro zuwa sashen Annin. Zuwa yanzu daga Maryam sai Amal da Zinat a falon. Amal na kwance tana chatting. Maryam na zaune tana kallo, yayin da Zinat ke riƙe da kwanon farfesun kayan ciki wanda yake a mazaunin abin da za a haɗa cikin abincin dare a ci, amma tsabar zalama da son zuciya da aka saba da ita ta kasa jira. Sam ta kasa zaman gidansu duk da jan kunnen da babanta ya mata na kada ya sake ganin kafar ta gidan Anni tunda har Khalifa ya wulaƙanta su, amma ta kasa jurewa. Ta ce don ko daɗin da take ci gidan Anni ai babu a gidansu. Ko iya shi ta samu ai ta ƙasa-ƙasa Amal ke kallon Aisha ɗin. Ta yi mata kyau, komai nata mai aji da burgewa. Duk abin da ta yi sai ya nuna maka ita ɗin ta daban ce mai ilimi da kuma aiki da shi. Kicin ta wuce ta tadda Bara'atu ɗaya mai aikin tasu, don Inna Atika da ita aka tafi umarar wannan karan. Da fara Anni cewa ta yi yayi biza ɗin mutum biyu bayan ita, ko Amal da Zinat ko Amal da Maryam ɗin. Ya amsa mata da to kawai, amma har ga Allah zuciyar shi baya jin zai iya cire kuɗin shi ya biya wa wata daga cikin su zuwa Saudiya, ko su ko iyayen nasu. Saboda haka kawai sai fasfot ɗin ya aiko mata da shi da komai da komai na Baba Atika. Dama ya jima yana son kai matar, saboda yadda Anni ke jin daɗin zama da ita, uwa uba riƙon amana da gaskiya. Hakanan Annan bata taɓa kuka da ita ba. Ita ma Annin da ta gani bata ce masa komai ba, bare ta yi ƙorafi.
Ta san wannan abubuwan da suka faru shekarun baya har yau ke tsikarinsa. Ba abu ba ne na mamaki. Dafi ne ko a ce guba ce da duk sanda ya tuna take taso masa. Ta ma gode wa Allah da yakan yi musu alkhairi lokaci bayan lokaci na abinci da sutura. Dan da fari yadda ya birkice bata zaci tsinkensa zai bari su mora ba. Shi kuwa ya yi haka ne saboda darajar Annin da umarnin da ta bashi, wanda ba zai iya tsallakewa umarninta ba. Da shawara ce da da sauƙi. Kar dai fita zaki yi? Bara'atu ta tambaye ta. Eh wallahi zan je dubiya ne. Dan Allah saƙo zan baki. Idan Haidar ko Mus'ab wani daga cikinsu ya shigo ki ce masa ina gidan Dadi. Amma ba zan jima ba can zan dawo. Akwai atamfofi da Anna ta bayar za a ɗinka guda uku, ta ce telanta za su kai wa su sun san shi. To a da lafiya, Allah ya tsare. Yauwa, amin. Nan ta juya ta fice, ko da ta zo fita ita ma bata bi ta kan kowa ba, sai kallo da kowacce take binta da shi a sace cike da baƙin ciki, kishi, ƙyashi da kuma hassada. Maryam ce ta ja tsaki tana gyara kwanciyarta. Shi Abba ya san Khalifa zai yi kuɗi ya kasa taimakon sa. Ai gashi nan yanzu suna ganin arziki sai dai a san mana, take faɗa cikin zuciyarta. Ya ishe ki haka malama. Ya muna zaune muna hutawa zaki damu mutane da tsaki ne? Wai shin da wa ma kike ne? Da uban wanda ya tsargu. Ta faɗa tana gallawa Zinat harara. Ai ko sai ta aje kwanon hannunta. Ta miƙe ta yo kan Maryam ɗin. Ni kike zagi ko ubana? Ita ma tsaye ta miƙe. Duk wanda kika zaɓa aikin banza kawai. Da kike wannan haƙiƙancewar wani kika fi da har zaki yi wa wani iyaka da yin yadda yake so? Kin isa ki hana ni tsaki ko cika gidan nan zan yi da tsaki? Ina cewa babu wanda gidan yake mallakin sa a cikin mu bare wani ya damu wani. Nan faɗa ya so kacamewa tsakaninsu sai suka hau ƴar gore-gore. Rahama ce ta leƙo ta gansu suna yi. Kallon banza ta watsa musu sannan ta ja tsaki ta juya ta koma ɗakin ta ta maida ƙofar ta rufe. Ita yanzu duka ba wannan ne yake damunta ba. Aisha kam bata ma san me suke ba. Sanda ta fita gidan ba direba ko ɗaya, duk sun tafi rakiyar Annu kuma babu wanda ya dawo. Malam Shehu kuma ya tafi kasuwa cefane. Hakanan ta taka zuwa bakin ɗaya daga cikin motocin nata. Ta tsaya a gaban ƙaramar ciki tana ɗan dubanta. Bismillah ta yi ta saka maƙullin ta buɗe ta shiga mazaunin direba. Sai take jin fargaba, tana jin kamar ba za ta iya ba. Karon farko da za ta soma driving, duk da ta jima da iyawa amma bata taɓa tuƙi ba. Sai ta rufe idonta ta karanto addu'ar hawa abin hawa. Hakan ya sa mata nutsuwa ta maida ƙofar ta rufe. Ta tashi motar ta daidaita ta ta ɗan danna horn. Mai gadi ya buɗe mata gate ɗin ta fice a hankali cikin nutsuwa. Sanda take fita su Haidar na shigowa, Mus'ab ne ya nuna wa Haidar ita. Mamaki ya kama su suka dinga yi mata dariya. Mus'ab na faɗin, wai yau anti da driving. Ko ina za ta oho, bari ta dawo yau za ta sha tsokana. Ni kaina na so muna nan za ta fita. Haidar ya faɗa yana dariya don ba sa manta yadda take da tsoron driving da kanta. Ta ga shigowar motocin sai ta ji kamar ta tsaya ta yi wa ɗaya daga cikin direbobin magana su kai ta, sai kuma kawai ta wuce abinta. Tun daga harabar gidan Haidar ya soma jin kamar hayaniya, saboda haka ya bar Mus'ab a nan ya shige zuwa ciki. Sanda ya shiga sa'insa ta yi nisa, cikin fusata ya katsa musu tsawa, nan take kowacce ta yi shiru. Wannan wani irin iskanci ne da za ku maida wa mutane gida gidan karnuka? To kowace ce ta shiga taitayinta, ba na cike da rashin mutunci. Ku ɓace ku ba mutane guri da Allah ko kowacce ta wuce gidansu. Hakanan Maryam da Zinat suka wuce zuwa ɗakin suna ƙananun maganganu da ƙunƙuni. Amal ya duba wadda ke zaune duk takaddamar da ake. Ke ba za ki tashi ba kenan sai na yi ƙuli-ƙuli da ke? Ya faɗa mata a zabure. Ba shiri ta miƙe ita ma ta wuce ɗaki. Don ta san halinsa sarai idan ya juye kaman Khalifa haka yake komawa ba sauƙi. Dogon tsaki ya ja sanda Mus'ab ya shigo yake tambayar sa abin da ke faruwa, yana shafa tsakiyar kanshi ya ce, waɗannan mahaukatan yaran mana. Ni na tsaya ma tambayar su me ke faruwa na kora kowacce, za su zo suna mana hauka kaman gidansu. Yana faɗin maganar yana wucewa kicin. Cikin zuciyarta take hamdala sanda take shigowa layin nasu. Sai kuma ta sakarwa kanta murmushi tana dariyar tsoro irin nata. Yadda ta ɗauki abin ma duka ashe bai kai haka ba. Hon ta yi cikin minti ɗaya mai gadin gidan daɗin ya buɗe mata ƙofa. Ta sanya motar ta ciki. Tana cikin rufe motar bayan ta fito a daidaita ta shigo gidan. Sai ta ɗaga kai cikin mamaki tana duban adaidaitan. Asma'u ce ta fito daga ciki tana miƙa wa mai adaidaitan kuɗinsa. Canji ya miƙo mata sai ta watsa masa wani kallo. Kai, bana son iskanci, yanzu zan saka a yi maka duka kana dai ganin gidanmu ka shigo.
Yaya za a yi ka ɗauki 1,000 daga inda ka ɗauko ni zuwa nan? Ko an gaya maka satar kuɗin ake? Amma dai Hajiya, ai ba haka muka yi da ke ba ko? Drop kika ce ba kya son na ɗauki kowa. A ƙa'ida ma kuɗin ki sun fi haka. Kuma wallahi ki bar ganin gidanku na shigo. Baki isa ki dake ni akan haƙƙina ba. Ashar ta maka mishi tana faɗin, yau zaka san ubana waye, zaka ga ƙaryar iskanci. Shi kuwa ganin haka sai ya fito daga adaidaitan nashi yana faɗin idan ta isa ta sa a dake shi ɗin sai ya farke mutum wallahi ko waye. Kallo ɗaya Aisha ta yi masa ta karance shi. Irin matasan nan ne masu zuƙe-zuƙe. Askin kanshi kawai ya isa ya gaya maka waye shi. A hankali ta tako ta saitin matashin ta yi sallama, sai ya tsaya da hayagagar da yake yana duban ta cikin ɗan layi. Kwarjini ta yi masa, haka shigarta ta bambanta da ta Asma'un. Amsawa ya yi ta buɗe jakarta ta ciro 2,000 sabbi kar, wanda tun wancan satin ta ciro su a ATM ta yi wa Anni siyayyar tafiya a matsayin tata gudunmawar. Duk da babu abin da ta rasa, amma an ce gaida mai gaida ka. Miƙa masa ta yi sannan ta ce, ka yi haƙuri don Allah malam, ɗauki motar ka ka tafi. Sai ya amshi yana cewa Allah dai ya biya. Kin ga inda aka san arziki, da alama wannan ba matsiya buciya ba ce irin ki. Ke ina jin ma ke ƴar riƙo ce mai aiki a gidan. Dan irin ku sun fi kowa yin haka. Matsiyaciya mai ƙaryar arziki. Ya shiga babur ɗinsa zai tayar, sai ta yunƙura za ta biye masa da sauri Aisha ta damƙe hannunta. Ƙamshin turarenta da laushin tafin hannunta ya sanya Asma'un waiwayawa tana dubanta. Ba girma da mutuncin ki ba ne anti. Baki ga a yanayin da yake ciki ba. So ta yi ta wanke Aishan tas saboda maganganun da ya yaɓa mata sun ƙona mata rai sosai. To amma da wani abu ya faɗo mata a rai, wani ƙuduri da a yau take son ta cimma, sai ta haɗiye komai. Da kin bari ni na nuna wa ɗan iska iyakarsa ai. Ba su da mutunci ƴan adaidaitan nan. Ko da yake ke da kike hawa sai kin fi kowa sani ai. Murmushi kawai ta saki. Ki ƙyale shi kawai. Mun yi ni lafiya? Aishan ta ce da ita sanda suka soma takawa zuwa ciki. Da ƙyar Asma'un ta haɗiye abin da ke damunta ta ɗan saki fuska ta amsa, wanda hakan ya yi mata daɗi. Indo, motar nan bata rufu ba fa. Cewar Usama wanda ta bar shi yana duba motar Dadi da dai ta yi fakin kusa da ita. Oh, okay. Ina sauri ne zan wa mai adaidaitan can magana. Naga kamar a bige yake. Don Allah rufe min Usama. Idan babu damuwa ka miƙo min muƙullin ciki. To, ba matsala. Ya karɓa yana yin gaba. Su kuma suka ci gaba da yin cikin gida. Sai dai Asma'u ta kasa cewa komai. Mota kuma wace iri? Ina Aishan ta samu mota? Kasa haƙura ta yi sai da ta waiwaya ta ga motar sanda Usama ke rufe ta. Daskarewa ta yi, wani malolo ya taso mata wanda ta kasa haɗiye shi. Mota kika yi Aisha? Murmushi ta yi, a'a, tun ta lokacin biki na Khalifa ya bani, bana hawa ne dai kurum. Kan uba, wani irin kuɗi wai gayan nan ke da shi ne? Asma'u ta furta cikin ranta, kamar bai san ciwon su ba, ko bai san nawa motar take ba. Lallai ba shakka ya zame mata dole ta wani abu. Ita ya kamata a ce tana cikin wannan yanayin ba Aisha ba. Ta yaya za ta zame wa Aisha tsanin da za ta taka ta cimma wani abu a rayuwarta? Da wannan saƙe-saƙen zucin suka isa falon, wanda Asma'u ba ta samu damar sake cewa komai ba. Anti Halima, Anti Kubra da Anti Lubabatu na zaune a falon. Da fari sun soma hayaniyar ganin Asma'u, ganin shigowar Aisha ya sanya su rage hayaniyar tasu. Dukkanin idanunsu na kan Aisha. Kowa da irin kallon da yake mata, musamman Anti Halima da komai na Aishan ya tsone mata ido. Ashe ana ganin ku? Cewar Anti Luba tana duban Aishan. Tana neman abun faɗa, murmushi Aishan ta yi. Ana ganin mu mana Anti Luba, makaranta ce kawai ke sakawa wani zubin bana zama available ko da yaushe, sai weekend nake dawowa gida. Taɓe baki Anti Halima ta yi, kuma a haka ake zaman auren? Duban ta Aisha ta yi, ta karance ta tsaf, ta kuma gogo da zaman da su Hanan. Eh, ba wata damuwa bace ko matsala. Ai idan akwai fahimtar juna tsakaninka da abokin zamanka. To, baki ya san abin faɗa, bai san me za a maida masa ba, sai magana ta ɗan yi wa Anti Halima zafi. Tunda suke da Aisha, wannan ne karon farko da ta so ma maida mata amsa daidai da maganarta. Ta fuskanci amsar ta shige ta daidai yadda ya kamata. Don haka sai ta miƙe tana cewa, bari na ƙarasa na duba jikin daɗin. Ba wadda ta iya amsa mata. Da sallama ta shiga falon, daɗin yana zaune ƙasan kafet ya jingina da kujera, Momi na gefen shi tana haɗa mishi abinci. A dadabce ta ƙarasa gaban shi ta zube tana gaida shi da duba shi da jiki. Fuskar shi fal da fara'a yake amsa mata. Sannan ta waiwaya tana gaida Momi. Da ƙyar take amsa mata, ita kam a rayuwa ta rasa me ta yi wa Momin. Idan ma har zaman su ne tare ba ta so a baya, ai zuwa yanzu ya ci a ce ta aje komai tunda ta bar musu gidan. Za ta tashi daɗin ya tsaida ta. Hira suke sosai wadda suka jima ba su irin ta ba da daɗin. Ta ji daɗin hirar tasu ita kanta ba kaɗan ba. Daga bisani ta yi sallama da daɗin bayan ta aje masa kuɗi masu yawa. Da fara ƙin amsa yayi ya ce, shi mai bata ne ai. Na sani daɗi, ka fi ƙarfin su. Amma abin da kai min a rayuwa ka fi ƙarfin komai a wajena. Ba don baka da shi ba na baka, sai dan ban san me zan baka ɗin ba. Amma wannan ka amsa daɗi, ka sa min albarka, ka nuna jin daɗin ka, wannan shine kaɗai zai faranta min da kuma tabbatar min da ka ji daɗin kyautata. Shikenan Indon Baffale, Allah ya miki albarka, ya albarkaci rayuwarki. Jiya ma mun yi waya da mai gidan naki, ya duba ni da jiki. Allah ya muku albarka. Amin daɗi, ta amsa kanta ƙasa tana jin wani abu cikin ranta. Yaushe Khalifa ya kira daɗin amma ita ya share ta, to ko laifi ta yi masa? Da wannan tunanin ta baro sashen daɗin ta dawo sashen Momi. Asma'u ta tadda kawai a falon, sai Anti Halima da ke ɗakin Momi tana bacci, saura duka sun tafi. Da murmushi kan fuskar ta ta dubi Aishan. Ina mai gidan, ya kika bar shi? Yana lafiya, ta ba ta amsa fuskar ta a sake, sai dai zuciyar ta cike fal da mamaki. Dama akwai sanda Asma'u za ta tambayi lafiyar Khalifa? Tsaki Asma'u ta ja wanda ya katse tunanin Aishan, ta sauke wayar da ta kanga a kunne. Please Aisha, ba na ran wayar ki dan Allah, zan yi wata waya. Bashi nake bin wata mata, idan na kira ta ga namba ta ce sai ta ki ɗagawa. Wayar ta ta ciro daga jakarta ta miƙa mata sannan ta miƙe. Alwala dama take so ta ɗaura za ta yi sallar la'asar, don haka ta shige toilet ɗin da ke falon don ta ɗaura alwala. Cikin hanzari ta ɗauki abin da za ta ɗauka a wayar sannan ta fita ta aje mata wayar tana murmushi cikin ranta. Sanda ta fito ɗaukar wayar ta yi ta sanya cikin jakarta sannan ta tada sallah. Bayan ta idar ta yi wa Momi sallama ta baro gidan. Tana cikin reverse za ta fita daga gidan ta ga Anti Halima da Asma'u sun fito. Da alama wani waje za su je, hakan ya sanya ta dakata har suka ƙaraso gab da ita. Cikin murmushi ta ce, Anti, na ga kamar wani waje za ku. Eh, ya aka yi? Ku shigo sai na rage muku hanya. Ta faɗa tana buɗe musu ƙofar motar. A'a, je ki kawai. Anti Halima ta faɗa tana yin gaba, Asma'u ta bi ta a baya. Sai da ta ga sun wuce sannan ta tashi motar ita ma ta fice a gidan tana girgiza kai kawai cike da mamakin su. Har yau a ce jiya yau alakar su. Allah ya kyauta, ta furta a sarari sanda take hawa saman titi. Duk yadda ya so daurewa cikin kwanakin gaba ɗaya juriyar shi ta ƙare. Ya tabbatar wa kansa da cewa soyayya ce ta kama shi. Soyayya Aishan ce ta masa kamu ba na wasa ba. Irin soyayyar da bai zaci zai ba wa wata ɗiya mace irin ta ba. Cikin daren ya kasa barci gaba ɗaya sai juyi da yake yi. Ji yake idan har bai ji muryarta ba, ba wani abu zai iya faruwa da shi. Dole ya janyo wayar shi ya yi kiran layinta. A lokacin ita ma tana cikin falon sashen su tana karatu. Don tun sanda Anni ta tafi ba ta fiye zama a wancan falon ba. Don gaba ɗaya ta kame kanta ita ma saboda su Rahama. Sai ta soma sannan suke ganin ta. Ta yi ƙoƙarin dai killace duk wani abu da ya kamata. Tun da aka rasa atamfar Anni ɗaya cikin ukun da ta bayar a kai mata ɗinki. Idanunta ta ɗaga kawai ta dubi wanda ke kiran. Sunan shi ta gani saman sikirin ɗinta yana yawo. Wani abu mai kama da jan aji ya motsa mata. Sai ta share kiran har ya katse. Sake kiranta ya yi karo na biyu. Nan ma tana sane ta basar da kiran. Dan ta tabbata cewa lafiya lau ya daina kiranta da replying saƙonninta. Zama ya yi daram saman gadon shi sanda yake sake kiranta karo na uku. Jikinsa har ɗan rawa yake yana addu'ar ta amsa ba tare ma da ya san yana yi ba. Bai san cewa haka ya damu da ita ba, bai san cewa haka ya kewarta ba, bai san cewa haka soyayyarta ta kama shi da zafi ba sai yanzu. Bata ɗaga ɗin ba sai gab da za ta yanke ta kara a kunnenta. Haɗi da yin sallama. Wata ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfi a sarari, wadda ta ratsa dodon kunnen Aisha. Bata ɗaga ɗin ba sai gab da za ta tsinke. Ta kara a kunnenta haɗi da yin sallama. Wata ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi a sarari wadda ta ratsa dodon kunnen Aisha. Sai ta lumshe idanu tana jin muryar shi yana amsa sallamar ta. Uwaisha. Sai ta ji sunan yayi mata daɗi ƙwarai har da lumshe ido. Ya Allah, what a nice name.
Ta faɗa cikin zuciyarta, tana jin zuciyarta na mata nauyi ɗauke da wani abu mai wuyar fassara. Gaida shi ta soma yi, ya amsa murya can ƙasa, sannan ya ce, "Waisha, ba kya kewata ko? Duk yadda na so na daure na kasa. Wannan abin ba lafiya ba." Idanu ta zaro don ba ta fahimci kalmarsa ta ƙarshe ba. "Me ya same ka kuma, ya Khalifa?" Yadda ta ambaci sunan shi karon farko sai da murmushi ya suɓuce daga leɓensa. "Asiri kika yi min ko, Aisha?" Gabanta ne ya faɗi sosai, tsoro ya kama ta, sai zuciyarta ta karye, tuni hawaye suka tsatsafo cikin idanunta. "Ya Khalifa, asiri fa? Na rasa wa zan yi wa asiri sai kai. Dan Allah kai min bayani. Wa ya gaya maka haka?" Ta ƙara shi muryar ta na rawa. Dariya sosai take cinsa sai ya kanne. "Ki jira ni zan gaya miki." Ya faɗi yana katse wayar saboda ya kasa ɓoye dariyarsa. Bai so kuma ta ji. Wayar na hannun shi yana jujjuyawa yana kallon ta. Iya muryarta kawai da ya ji ta kwantar masa da hankali sosai. Hakan nan cikin jikinsa ya ji Aishan kuka take. Saboda haka sai ya rubuta mata text. "Idan kika yi kuka, to ki tabbatar wa kanki da kanki baki da gaskiya. Haka nan idan kika damu, to shi ma baki da gaskiya. Just in ki yarda da kanki, feel free kawai. Ki tanadi abin da zaki kare kanki idan na zo tuhumar ki." Saƙon nashi ta dinga maimaita karantawa, sai ta samu kanta da share hawayen fuskarta. Ta dinga maimaita karanta saƙon nashi. Ta wani ɓangaren yana mata kama da gaske, ta wani ɓangaren kuma ya fi mata kama da wasa da tsokana. To amma yaushe suka fara haka da Khalifa? Sai ta ji matuƙar kewar shi. Tana son ganin fuskar shi mai kyau da kwarjini. Hakan ya sanya ta ture littattafanta, ta dawo system ɗinta, ta shiga inda ya adana mata hotunan shi, ta hau kalla ɗaya bayan ɗaya. Nishaɗi yake ji sosai cikin zuciyar shi. Sai ya sauka daga saman gadon shi ya soma duba abubuwa masu amfani a wajen shi, ya fara haɗa su waje guda. Bayan ya hau net ya duba inda zai samu jirgin da zai tashi gobe zuwa Najeriya, sai ya sayi tiket. Yana tsaka da wannan aiki kira ya sake shigo masa, sai ya bar abin da yake duba kira. Salim ne, saboda haka ya tabbatar kiran mai muhimmanci ne. "Ya Salim, ya ake ciki?" "I'm sorry boss, zargin ka ya tabbata kan mutumin nan. Yana amsar kuɗaɗen ne yana safarar miyagun ƙwayoyi. Idan ya samu ribar yake ɗauka ya dawo maka da kuɗaɗenka. Yanzu haka a rahoton da na samu sun yi niyyar fitar da wasu ƙwayoyi, an kama yaransu. Suna kuma gab da faɗin sunayen su waye." Idanun shi ya rintse sosai, dama ya jima yana tantamar bawa mutumin bashi. Banda Anni ta sanya baki tun a wancan lokacin da ba zai ba da ba. Lallai ya zama dole ya samu mutumin. "Good job, Salim. Ku jira zuwa na gobe. But bana son kowa ya sani." "Thank you boss. Allah ya kawo ka lafiya." "Amin." Ya amsa yana katse wayar. Ya cilla ta gefe yana fuzurar da iska mai ɗumi daga bakinsa. Lallai ba zai wa mutumin nan ta sauƙi ba, duk tsufar shi sai ya gane bai da wayo. Ya ɓata mashi rai ƙwarai, amma da ya tuna chapter shi da Aishan shi sai ya saki murmushi ya ci gaba da shirinsa yana imagining haɗuwar su gobe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba don.